Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 19 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda muke bayanin Sadauki Ruhaisu, jarumin da za a tura shi domin ya kai Zarina zuwa ga Lubainu. Mun tsaya daidai inda hankalin Sarki Sailur ya dugunzuma a sakamakon gani da ya yi Ruhaisu yana kuka. Sannan Sarki Sailur sai dunkusa a gaban Ruhaisu, ya kama kafaɗarsa ya riƙe, kuma ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa da fargaba. Ya ce, "Ya kai ɗana, ina dalilin wannan kuka naka, yaro Ruhaisu?" Ya dubi Sarki Sailur cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa babu wani jin daɗi ko kwanciyar hankali ga kowane sarki, komai arzikinsa da ɗaukakarsa, face ya samu soyayya da ƙaunar a cikin zukatan jama'arsa, sannan ya cika sarki mai kima da daraja, domin a sannan ne jama'ar ta za su iya siyar da rayukansu domin tsare lafiyarsa da mutuncinsa. Ya kai wannan sarki mai daraja mai adalci, ba na son ka rasa wannan babbar dama saboda ni, don haka na roƙe ka don darajar karagarka da ka janye wannan matsayi da ka bani na yarimanka. Ni kuma na alƙawari cewar zan ci gaba da nuna maka so da ƙauna kamar yadda kowane ɗa ke nuna ubansa." Ko da yaro Ruhaisu ya zo na a zancen, sai gaba ɗayan jama'ar da ke fadar suka cika da tsananin mamaki hankalinsa da basirarsa ta iya magana da sanin ya kamata da kuma hangen nesansa. Kawai sai jama'a suka kama yi wa yaro Ruhaisu tafi. Al'amarin da ya ɗaurewa Sarki Sailur kai kenan, kuma ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin son yaro Ruhaisu fiye da koyaushe a rayuwarsa. Don haka sai ya tashe shi tsaye ya rungume shi, yana mai cewa, "Tabbas ka cika ɗa na gari ba alfahari, lallai na yarda da wannan shawara ta kuma zan yi aiki da ita." Ko da jama'a suka ja haka, sai suka ruɗe da shewa, suka kama yi wa Sarki Sailur jinjina da kirari, suna masu nuna soyayyarsu a gare shi. Tun daga wannan rana Ruhaisu ya tuna Sarki Sailur cewa babu abin da yake so a rayuwarsa sama da ya koyi yaƙi. Ai kuwa ba tare da wata gardamar komai ba Sarki Sailur ya shiga koya masa yaƙi da kansa. Ya zama na cewa kullum Sarki Sailur yana shafe kimanin sa'a guda yana koya wa Ruhaisu yaƙi. Da safe su yi sa'a 2, haka ma da rana kuma da daddare. A cikin kwanaki 14 kacal Ruhaisu ya iya sarrafa takwabi ainun, kuma ya iya kare dukkan irin harin da Sarki Sailur ke kawo masa. Ko da aka shiga sati na uku kuwa, sai gashi yana iya maida Sarki Sailur martanin kai hari, har ma akwai lokacin da saura kirze wa Sarki Sailur rauni a lokacin da ya kawo masa wani wawan sara aka. Ya matsa baya cikin zafin nama, amma duk da haka sai da kaifin takwabin ta sa tasa ta zaftare wani ɓangare kaɗan na rawaninsa. Shi kansa Sarki Sailur bai san sa'ad da ya kama yi wa Yarima yaro Sailur yaro Ruhaisu tafi ba. Daga wannan rana ne Sarki Sailur ya kai Ruhaisu cikin manyan dakarun yaƙin ƙasa da ya ci gaba da ɗaukar horon yaƙi a cikinsu. Abu dai kamar wasa, sai ga Ruhaisu yana iya jure duk irin wahalar da manya ke jurewa a matsayinsa na yaro ƙarami ɗan shekara 10. Ashe wannan juriya ta samo asali ne tun daga azabar da sarkin birnin Darnis ya rinƙa yi masa, shi kuma yana shanye ta. Kai sai da ta kai cewa Barde Ruhaisu yana iya yin yaƙi da ƙarti huɗu yana yaro, amma duk sai ya kai su ƙasa. Lokacin da ya cika shekara 18 a duniya kuwa, sai ga shi kaɗai yana iya tarwatsa mutum 40. A wannan shekarar ne aka jarraba iya yaƙin Ruhaisu, inda aka shirya wata gagarumar gasa ta jarumai akan ƙarfin dantsansu da iya yaƙinsu. Jaruman gasar su 114 ne, amma Ruhaisu ne ya karɓi kambun gasar. Daga wannan rana ne sarki ya sake jan Barde Ruhaisu a jikinsa ainihin, ya zama na cewa duk wani abu da zai yi nasara tare da shi yake yi. Al'amarin da ya sa sarkin yaƙi ya fara ƙyashi da hasada kenan, kuma ya tsane shi ainun, amma sai Ruhaisu ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Babu irin tugu da makircin da sarkin yaƙi bai shirya Barde Ruhaisu ba, amma sai Sarki Sailur ya rinƙa kare shi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Kai sautari ma akwai mugayen tarkuna da Ruhaisu yake faɗawa ya kasa fitar da kansa, amma sai ya ga wani ya zo tsulum ya cece, kuma wanda ya cece shi ya rufe fuskarsa da baƙin rawani, idanunsa kaɗai ake gani, gaba ɗayan kayan jikinsa ma baƙaƙe ne. Sai da haka yakan kusan sa huɗu. Abin da ya faru a karo na huɗun shine wata rana da magariba Ruhaisu ya dawo daga farauta a daji, kawai sai ya ga waɗansu dakarun su mame kimanin su 40 sanye da jajayen tufafi sun dako tsalle a sama sun kewaye shi. Su duka sai suka zagaye, suka zare takuban, suka ja tunga cikin shirin afka masa. Tun da Barde Ruhaisu ya zo duniya bai taɓa ganin Zaratan dakaru masu ƙwarjini da ƙira sadaukai ba irin waɗannan. Nan take jikinsa ya baya cewa yau fa ya gamu da gamansa, amma da yake ma jarumi ne mai da kyakkyar zuciya, ko kaɗan bai ji tsoron ya yi ƙoƙarin ceton kansa ba. Abin da ya ayyana a ransa shine ko ba komai sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa bai mutu ba shi kaɗai ba. Aƙalla yana son ya samu nasarar kashe ko da mutum 10 ne daga cikin waɗannan zaratan jarumai da suka kawo masa mamayar ba zato. Lokacin da dakarun suka ga Ruhaisu ya gyara tsayuwarsa yana dafe kufan takobinsa ba tare da ya nuna alamun tsoro ba ko tunanin guduwa, sai su ma suka sha jinin jikinsu suka fahimci cewa lallai shi ma jan ido ne kuma zai iya yin barna kafin a gama da shi. Hakan ne yasa dakarun ba su yi saurin afka masa ba, suka tsaya daga baya-baya suna nazarin sa tukunna. Idai wannan wuri inda dakarun su maman suka ritsa Ruhaisu wajen gari ne sosai a tsakiyar daji inda babu gida gaba babu gida baya, kuma babu wani mahaluki da zai tsaya a wajen tsawon daƙiƙa 10 ba tare da ya firgita ba, saboda waje ne mai yanayi na ban tsoro. Akwai dogayen bishiyoyi masu duhoyi gami da manyan tsaunuka da dole ne ba za a rasa mugayen dabbobin daji ba a kansu. Koyaushe wajen tsid yake tamkar babu wata halitta mai rai a wajen. Kai da gani ka san cewa ba za a rasa mugayen mutanen ɓoye ba a wajen. Ana cikin wannan hali ne sai tsulum dakarun su maman suka ga wani badakare a cikin shigar baƙaƙen kaya riƙe takobi ya duro tsakiyarsu daga can sama daga kan wata doguwar bishiya ya tsaya dab da Ruhaisu, suka haɗa baya alamar cewa Ruhaisu ya kawo ɗauki. Ko daga haka sai shugaban dakarun su mama ya baiwa sauran 'yan uwansa inkiya suka afka wasu Ruhaisu. Nan fa aka rugunsume da azababban masifaffen yaƙi mai matuƙar tayar da hankali da muni. Ana fara yin wannan gumurzu ne kowa ya san cewa karo da karo sai rago, kamar yadda dakarun su maman suke da ƙarfin dantse da iya yaƙi, zafin nama da baƙin naci, haka Ruhaisu ma da mai baƙaƙen kayan nan suke da shi. Don haka sai da aka shafe sa'a 2.5 ana ɗauki ba daɗi, in banda ƙara haɗuwar takuba game da sautin naushin jiki babu abin da kunne yake ji. Ga dai an kasa ko da lakutar jikin ɗaya a gumurzun bare a fitar masa da jini mai yawa, amma kuma ana naushin juna yanda ya kamata, kuma ana shanye naushin sai ka ce jikin kowa ba na jini da tsoka ba ne. Duk wanda ka duba sai dai ka ga hancinsa da bakinsa na yoyon jini. Ko da shugaban dakarun su maman ya ga an ɓata wannan lokaci mai tsawo haka ba tare da sun samu nasara ba, sai ya fusata ainihin ya bayar da wata inkiya. Take dakarun su maman suka ja da baya su duka a lokaci guda suka zaro ɗansu adduna guda ɗaya ɗaya, wato ya zama cewa kowannen su na riƙe da makamai biyu a jikinsa, ga takobi ga kuma adda. To daga nan haka sai wannan badakaran mai bugajen tufafi ya wuf ya zaro waɗansu wuƙaƙe guda biyu a cikin jikinsa ya miƙa Rahaisu guda ya karɓa, su ma suka dubi juna suka yi wata inkiya iri ɗaya. Ko da Rahaisu ya ga sun yi inkiya iri ɗaya shi da wannan badakare mai baƙaƙen kaya, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma tsoro ya shige shi. Ba komai ne ya sa masa wannan tsoro face ya gane cewa ba wani ba ne wannan badakare mai baƙaƙen kaya face Sarki Sailur. Take Rahaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, saboda mai sarki yake siyar da rayuwarsa don ceton tawa rayuwar? Ai wannan ba ƙaramin ganganci ba ne a matsayinsa na sarki ya haka, kuma idan wani abu ya same shi ni ma na shiga wani bala'in. Tana cikin wannan tunani ne dakarun su maman suka sake afko musu, aka sake rugunsumewa da sababbin masifaffen yaƙi a karo na biyu wanda ya fi na farko tashi hankali da bala'i, domin wannan karon wani irin salon baƙin yaƙi dakarun suka zo da shi, ya zama na cewa sun haɗa da tsalle da kwance-kwance suna yawo a saman su Rahaisu da kansu suna kai musu hari ta ko'ina. Faruwa hakan ke da wuya kuwa sai suka fara ruɗa Sarki Sailur da Rahaisu. Nan take suka samu nasarar yankar kowannen sau uku uku. Jini ya tsartuwa daga jikin su, suka kurma ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da suka ji. Nan take jiri ya kwashi Rahaisu ya durƙushe ƙasa yana mai cake takwabinsa cikin ƙasa don kare kansa daga faɗuwa. Ko daga haka sai shugaban dakarun su mamaye da ko tsalle sama cikin yammace da zafin nama ɗaga makaman nan nasa guda biyu sama da nufin ya fille masa kai. Wanda Sarki Sailur ya ga abin da ke shirya afkuwa, gashi yana yaƙi da sauran dakarun su maman shi kaɗai ya hana su kusantar Rahayu, sai ya daka tsalle sama ya wata irin katantanwa da ƙafafunsa a tsakiyar dakarun su maman ya tarwatsa su kuma ya kare saran da shugaban dakarun su maman ya kawo Rahaisu a gadon bayansa. Take takobin da azar suka datsa bayan Sarki Sailur, jini ya yi feshi a lokacin da Sarki Sailur ya kurma uban ihu kuma ya faɗi ƙasa tim a sume. Wanda Rahaisu ya ga abin da ya faru ga sarki sai ya kurma ihu da ya ninka na Sarki Sailur sau 10, kamar mahaukacin zaki ya faso gari. Take gaba ɗayan dakarun su maman suka firgita suka ja da baya. Shi kuwa Rahaisu zuciyarsa ce ta ƙeƙashe ga barin jin dukkan tsoro da kasala saboda ta farfasa da ta kama yi kamar za ta ƙone saboda fishi.
Bisa ganin halin da sarki ya shiga. Kawai sai gani aka yi Ruhaisu ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi, ya sare kan shugaban nasu kuma ya soka masa wuƙa a tsakiyar ƙirjinsa ta ɓullo ta gadon bayansa. Take gangar jikin shugaban dakarun su maman ta sulale ƙasa matacciya. Shi kansa jarumi Ruhaisu ya matuƙar mamakin yadda aka yi wannan gagarumar bajinta da jarumtaka. Ko da sauran dakarun su maman suka ga yadda Ruhaisu ya yi da abin dogaransu, wato shugaban nasu, suka firgice, suka zubar da makaman, suka cika wandunansu da iska. Kafin ka ce wani abu babu ɗayansu a kusa. A sannan ne Ruhaisu ya faye da kuka fara ɗinke raunukan da ke gadon bayan sarki Sailur. Cikin razana da mota yana ta fama rusa kuka, domin a lokacin magani yake kamar tuni sarki ya daɗe da mutuwa. Bayan ya gama ɗinke masa raunukan ne ya ga har a sannan jini bai daina zuba ba daga cikin raunuka. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya ruga da gudu zuwa cikin daji, ya samo waɗansu saiwoyi bishiyoyi, ya zo ya dake su, ya shafe raunin da su. A sannan ne jinin ya daina zuba. Har zuwa wannan lokaci Rahisu bai daina kuka ba, saboda ko kaɗan babu alamar numfashi a kan ƙirjin sarki Sailur, kuma babu inda yake motsi a jikinsa. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangwa har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.